Duk inda mai hankali yake yana so ya samu gida mai tarbiyya yayin da zai yi aure. Gidan da ke da tarbiyya shi muke cewa babban gida, ba wai gidan da aka yi katuwar katanga ba. Gidan da akwai addini, akwai tarbiyya, kowa nan yake so ya je ya aure. Me yasa kowa yake so ya aure a irin wannan wuri? Mai hankali wanda ya san me yake yi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce iyyakum wa khubara ad-diman. Qalu wa ma khubara ad-diman ya Rasulullah? Qala imra'atun hasana fi manbati su. Manzo Allah ya ce ka shedin ku da ɗauko fulawa a juji. Duk yadda fulawa ta baka sha'awa, amma a juji ta tsiro, Annabi ya ce babu ruwanka da ita. Sabai suka ce ya Rasulullah, menene fulawa a juji? Manzon Allah ya ce kyakkyawar mata, kyakkyawar yarinya, zankaɗazi ya san kowa kin wanda ya rasa, amma gidan da ba gidan tarbiyya ba, gidan da ba gidan mutunci ba, idan ka je kai aure a irin wannan gidan, dukkan yarinya sai ka samu matsala a rayuwarka. Tana yiwa ka ce kai ne Alarama Nasir Gwandu, za ka mata wa'azi, ka koya mata kira'a. Sai ka gama koya mata kira'a, ita maka wata shekantaka, ka ɗauka kamar ba ta taɓa karatu a rayuwarta ba, saboda ta riga ta shawo fitsara da rashin mutunci tun daga nonon mahaifiyarta. Kar ka ɗauka gyara ta sauƙi ne da shi. Da a baka ka gyara ta, ƙara sama maka maguzawa guda 17 a ce ka musuluntar da su, ya fi sauƙi a kan gyara ta ita kadai, saboda fulawa ce da aka ɗauko ta daga ina? Da aka ɗauko ta daga juji. Shi yasa ita mace daga abin da take alfahari da shi a wajen aurenta shine gidan da ta fito, ya zama ta fito daga gida mai addini, ta fito daga gida mai mutunci. Wannan abun alfahari ne a wajen mace. Duk sanda kika tashi kika samu gidanku da addinin tarbiyya, ki gode wa Allah, ki taiwa tsoho addu'a kirki, ki taiwa tsohuwa addu'a,